Haka sunna ta gabata, annabawa sun wahalta, wanda duk kuma ya riƙe ta, shi ma sai ya
Yawa masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma insha Allah da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allah mun dai ji wato bayanin da malam yake mana, kuma da irin ishara da yi, wanda lallai hakikanin magana wato jami'o'i, yanda aka san jami'o'i, jami'o'i wuri ne da ake yaye wato ɗalibai masu fikirori, wanda kuma ake tunanin su ne za su zo su jagoranci al'umma, wanda daga nan ne in an yaye ɗalibi to insha Allah zai shigo shi ma cikin al'umma ya zo ya ba da nashi gudunmuwa ɗin. To amma magana da malam yake, lallai abin ban takaici ne kasance ka ga malaman jami'o'i inda ya kasance nan ne ake malamin masu fikira suke, masana suke, waiwa inda ake neman a samu canji da sauyi.
Ake tunanin canji da sauyi zai taso.
Amma abin ban takaici, musamman ma a ɓarayin maganar wato wurin shari'a, inda ya kasance akan yaye su lauyoyi da kuma masana shari'a, wanda su kuma hakkinsu ne su kare wannan wato kundi wa'annan na ƙasa da ake da shi. Amma abin ban takaici ya kasance cewa ba wani magana da suka yi akan wannan al'amari. To kusan malam yana mana ishara ne dangane da wannan al'amarin, sai kasance lokacin mana halin nasa.
Shine Malam Abbas, idan muka tsaya muka yi nazari, musamman abin da ya shafi arewacin Najeriya, Waɗannan mutanen saboda siyasa na ganin cewa shugaban ƙasa ɗan arewa ne, dukkan abin da ya yi ƙila yana da lasisi a wurin 'yan arewa cewa ba za su iya ɗaga mishi kara ba, kan cewa ƙila idan suka fito suka yi wasu maganganu kan shi ɗin za su iya zidda mashi farin jinin da ke gare shi, ko kuma abu na ƙima shi ta siyasa za ta iya zubewa.
To haka. Haka. Za ta zube naka.
Waɗannan abubuwa ɗin suna cikin abubuwan da suka dankwafe wannan yankin da ake kira arewa.
Na'am.
Saboda siyasar ta wata irin murɗaɗɗiyar siyasa ce, wadda kuma siyasa ce dama mafi yawan 'yan siyasa ma ba Allah ma ne ke gabansu ba.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Kashi 99 cikin 100 ba Allah suka samu gaba ba, ma ruwansu da shi.
Haka ne.
Kawai neman duniyarsu suke yi. Kaɗan ne daga cikinsu, kaɗan ƙalilan ne daga cikinsu waɗanda ƙila suna ma tunanin mutanensu.
Haka ne.
Amma waɗannan duka mutane ne waɗanda ke shiga suke ƙoƙarin gyara abin da ya dame su na duniya.
Haka.
Shine cewa waɗannan mutanen, waɗannan malamai, musamman jami'o'in nan na arewacin Najeriya, waɗanda a yankin su ne aka yi wannan ta'addanci ɗin, aka kashe mutane babu ji ba gani, wanda ya kamata na farko, tashin farko, su masana shari'a waɗanda ke ciki jami'o'in na farofesoshi ne, daktoci ne, ɗalibai ne waɗanda suke karanta shari'an nan.
Haka. Na'am. Na'am. Shari'a haka.
Ya kamata a ce an ga rubuce-rubuce marasa adadi.
Na'am.
Sannan muƙaloli ne, ga su nan su ne suke ce ma articles, ga su nan abubuwa dai kala-kala.
Haka. Na'am.
Ya kamata a ce an gani kuma ya ci gaba da fitowa a jaridu mabambanta.
Na'am.
Akwai waɗanda suke amfani da jaridu suna rubutu, waɗanda suke da columns ɗin nan a cikin jaridu da yawan gaske.
Haka.
Ya kamata a ce inda waɗannan mutanen babu wani abu a tare da su.
Haka.
To wannan abin da nake magana shine ina cewa arewacin Najeriya.
Arewacin Najeriya kenan, na'am.
Da waɗannan mutanen babu irin wannan abubuwan na arewatanci mara kan gado.
Haka.
Saboda ya kamata idan arewatanci ne suke buƙata, su yi arewatancin wanda yake idan mutum ya samu kanshi arewa zai takama da shi ɗan arewa ne.
Haka. Ɗan arewa ne ƙwarai da gaske.
Ya kamata duk wanda ya zo ya taɓa ɗan arewa ɗin, ɗan arewan ne ko ba ɗan arewa ne ya zo ya taɓa ɗan arewa, to ya kamata gaba ɗaya muryar manyan arewan ta fito.
Haka.
Masana, ba ina magana da waɗancan waɗanda ba su da aikin yi ba, wanda ake kima dattawan arewa, wanda ba su da aikin yi sun gamo cutar mutane sun zo sun zanna an kira su da wata majmu'a ta dattawan arewa, ba da su muke magana ba.
Na'am.
Amma su waɗannan mutanen waɗanda suke manya-manyan malaman jami'o'i ne, sun malaman tarbiyya ne.
Ƙwarai da gaske tabbas malami wanda ana mutum ne mai koyar da tarbiyya.
Saboda yawa yawa mutumin da ya kai profeso a jami'a ya tarbiyyantar da mutane wanda shi kanshi ba zai iya shakarsa cewa adadin mutum kaza na tarbiyyantar ba.
Haka. Ƙwarai da gaske.
Ka gani ko? Sannan akwai daktoci waɗanda su ma ƙila wasu ma iyayen farfesoshin ne, ba su dai su anshi wannan.
Haka ne. Eh, haka ne ƙwarai.
Akwai su da yawan gaske a cikin wannan yanki namu na arewa.
Na'am.
Amma saboda siyasa, ko dai mutum ya kasance yana tsoron ya shiga gidan yari, ko mutum yana jin tsoron a ce yau Abin nan ya sunan shi, sanayya shi ko tarayya shi da shugaban ƙasa ko wasu masu mulki 'yan siyasa ya yanke, ko kuma ɗan abin da ke zo mashi na ci da kullum shi ma ya yanke, ko kuma shi ma dai wannan a wannan gungun na waɗannan Wahabiya, Izala, Salafiya yake yana tare da su.
Mm. Na'am. Haka. Mhm. Na'am. Ya yanke kenan. Haka ne.
Saboda in ba haka ba zai yi abun daban takaici, daban mamaki daga wancan lokacin a ce mutane an yaɗa ma mutane cikin irin wannan abin da ya kamata rundunoni na shari'a a Najeriya su tashi tsaye wurin wayar ma mutane da kai, su ce abin da shugaban ƙasa ya yi ba daidai ba ne, ya saba ma kundin tsarin mulki.
Haka. Na'am. Haka ne.
Kuma tabbas ba zai yi sojoji su fita su yi wannan aikin ba ba tare da sanin shugaban ƙasa ba.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Ba zai yi ba.
Mm. Haka.
Soja ya je ya wannan aikin na rashin hankali wanda dabbobi sun fi waɗannan sojojin na Najeriya wasunsu.
Mm. Mm. Lallai haka ne ƙwarai da gaske.
Wasunsu.
Eh, wasunsu ba.
Yawa. Cewa su je su kisan mutane ba ji ba gani awa 48, a rasa mutumin da zai iya shigowa gaba ya riƙe ya tare su. A cikin dattijan nan da ake kira, a cikin malaman nan, bayan gama wannan abubuwan, to ya kamata su masana shari'a a Najeriya su tashi tsaye, inda za ka gane tun daga wancan lokacin mutane ya kamata su fahimci cewa ɓangaren shari'a a Najeriya bai aiki.
Haka ne ƙwarai. Malamai haka. Mm. Mm, ƙwarai da gaske. Lallai akwai matsala da ya samu tabbas.
Yana da matsala,
Mm.
saboda ba za mu tuhume su mu ce ba su san abin da suke ba.
Mm, a ba zai yiwu ba. To su masu kare shari'a kuma?
Saboda su suka rubuta wannan abun, su ke kare wannan tsarin mulkin nan ko?
Mm. Mm, ƙwarai da gaske. Haka ne, haka.
To ba za mu ce musu ba san abin da suke ba a wancan gefen na cewa ba san shari'a ba.
Mm.
Sun santa. Sai dai ba san abin da suke ba ta wannan gefen na rashin bayyana abin da suke karewa kuma suke tarbiyyantar da ɗaruruwan dubbai na mutane wanda ke karanta wannan tsarin.
Mm. Na mutane ƙwarai. Mm, haka ne. Ƙwarai da gaske.
Shi ya sanya har abada in dai ana tafiya a bisa wannan tsarin, to wannan ɓangaren na shari'a bai da wani amfani, kila ma gara a rufe shi.
Mm.
Saboda in dai wani a cikin ƙasa wanda ya fi kowa mukami a ƙasa shine mai kare shi, dogari ne na wannan kundin tsarin mulkin ƙasai, amma ya kasance zai taka kundin ya rufe idon shi, amma a rasa waɗanda za su fito su yi mashi magana, to kaga za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mm, haka. Mm. Mm, ya yi abin da ya ga dama. Mm. Haka ne ƙwarai da gaske.
Wato Najeriya an riga an gama karanta mata fata, ba ta da wani amfani wannan ɓangare na da ake kira ɓangaren shari'a.
Mm. Ba ta da wani Haka ne.
Da yawan mutane ya kamata su fahimta cewa abin nan faɗin kuskure na gefe wani ɓangare ba yana nuna cewa baka girman ɓangaren ba ne.
Na'am. Mm. Mm, haka ne. Haka ne.
Shi wannan kamar wani abu ne wanda rauni ne na wannan ɓangaren na shari'a da Najeriya take fama da shi.
Haka ne.
Idan ko haka ne, bai kamata a ce shugaban ƙasa alƙali ne zai rantsar da shi ba. Ya kamata da ya ci zaɓe kawai ya rantsar da kanshi.
Mm. Mm. Ko a ce hukumar zaɓe ta rantsar da shi.
Yawa, saboda ai shi wannan kundin da ya yi alkawari, ya yi rantsuwa, idan Kirista ne ya ɗaga littafin shi mai tsarki, idan Musulmi ne ya ɗaga littafin shi mai tsarki, ya ce zai kare wannan al'umma ɗin, daga ran nan shi shugaban al'umma ne.
Mm. Mm. Mm, na'am. Haka.
Duk da ko wasu mutane suka zaɓe shi, amma daga ran nan shi shugaban ƙasa ne baki ɗaya.
Mm. Kowa nashi ne.
Kowa nashi ne.
Haka ne.
Da wanda ya zaɓe shi, da wanda bai zaɓe shi ba, da abokin adawa shi, da wanda bai adawa da shi, a ran nan shi ya zama na kowa ne.
Mm. Na'am. Na'am. Haka. Mm. Mm. Mm, ƙwarai da gaske.
Ko?
Mm, haka ne.
To idan haka ne
Mm.
ya kuma rufe idon shi akan wannan abin da ya rantsuwa da shi, kaga bai da ba buƙata yanzu nan gaba idan aka zaɓi shugaban ƙasa ko gwamna ko wani mai mulki a ce ya ɗaga kundin tsarin mulkin ƙasa ya yi alkawarin cewa zai kare wannan tsarin, saboda ba su bi,
Mm, na'am. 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 Haka ne. Mm, haka ne.
bai da amfani wurinsu, ko ba haka ba?
Mm. Haka ne.
To wannan ɓangare na shari'a kenan, raunin da yake da shi a Najeriya bai da tasiri ga mahukunta, amma yana da tasiri ga raunana, wanda shi raunan ne za a kama shi a ɗaure shi, a je ma wani kawai alkali ya sa a rufe shi a manta da shi,
Mm. Haka.
saboda bai da gata.
Mm, bai da gata tabbas.
Amma ga babban mai laifi wanda ke jagoranta ƙasa, Ɓangaren ƙasa ɗin a tsarin mulkin da yake karewa ya ce mashi abin da kai ba daidai ba ne.
Na'am. Na'am.
Wancan abin da kuka yi a Zaria,
Na'am.
shugaban ƙasa da hannunka ciki. Ai abin da tsarin mulki ya nuna mana kenan.
Mm, haka ne.
Da hannunka ya kai shugaban ƙasa.
Haka.
Ko?
Mm.
Don haka abin da ya kamata da ƙasa ce wadda mutanen ƙasar suka san 'yancinsu, suka fahimci su mutane ne.
Mm. Na'am. Mm.
Ko? Suka fahimci haka, to da a ran nan ƙila wannan shugaban ƙasan ba zai kwana 4 zuwa 3 ba sai ya sauka.
Haka. Sai ya sauka tabbas.
Saboda mutane ya kamata su fito su ƙalubalance shi ta ko'ina.
Mm, su fito lallai. Haka ne.
Masana masu alƙalami su ƙalubalance shi ta ko'ina.
Mm, ta ko'ina fa.
Waɗanda kuma ba su da alƙalami su fito kan tituna su nuna ba su yarda da hawan tsarin mulki ba.
Mm. Haka ne.
Muna gani waɗannan abubuwan a ƙasashe daban-daban na duniya.
Daban-daban tabbas. Mm, sun faffaru ko ba ɗaya ba, ba biyu ba.
Waɗanda waɗannan ƙasashen za ka ga abin nan minista a ma'aikatar shi wani abu zai faru wanda ya shafi ma'aikatar shi.
Mm.
Amma ministan nan ko dai gwamnati ta mai ritaya ta ƙarfi da yaji, ko kuma ministan nan da kanshi zai ɗauki raunin kanshi ne sai ya aje aiki.
Mm, na'am. Shi da kanshi, na'am. Sai ya ajiye aikin shi ƙwarai da gaske.
Amma mu ƙasashen mu a'a.
Mhm.
Yanzu kisan mutane da ake a Najeriya, ya kamata ministan tsaro ya sauka?
Mm.
Sace 'yan mata da aka je aka yi a Dapchi, ya kamata ministan tsaro ya sauka saboda bai san abin da yake ba?
Mm. Mhm. Mm, haka ne.
Ya kamata ministan cikin gida ya sauka saboda bai san abin da suke ba?
Mm, ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba?
Mm, na'am.
Ya kamata shugaban rundunar soja ya sauka?
Mm.
Jami'an tsaron ciki su sauka?
Ciki haka. Mm.
Sana ina aka zo aka yi wannan?
Aka yi wannan abu. Kuma bayan haka ya taɓa faruwa.
Hatta gwamnan jiha din ya kamata ya sauka.
Eh. Mm.
Hatta gwamnan jiha din ya kamata ya sauka.
Na'am.
Ka gani ko kwamishinan 'yan sanda na jihar da aka yi abu ya kamata ya sauka. Director general na abin nan su 'yan sandan ciki, DSS ake ce musu komawa ne, ya kamata su sauka.
Na'am.
Ba san abin da suke ba, su iya aiki ba.
Mm, haka ne.
Yaya wannan rashin imanin zai faru, rashin hankali, awa 4 ana sace mutane
Mm. Mm. Kuma a ce ba su da labari.
ba su da labari?
Mm, lallai ba zai yiwu ba.
Amma ya za a yi a lokaci guda su zo su kashe mutum ɗai-ɗai-ɗai, kusan mutum 1000 a Zaria, tsakanin mace da namiji, babba da yaro, ko ba haka ba?
Haka ne.
A yi musu wannan kisan,
Mm.
amma ka ji shiru. Saboda mi? Saboda suna da yaƙinin cewa ɓangaren shari'a masu kare kundin mulkin Najeriya ba za su iya magana ba.
Na'am. To Allah shiga bata kafin ka wuce, shi musamman ministan shari'a wanda za ka ga waɗanda za a ba wannan muƙami wani ne wanda za mu ce a matsayin shari'a ana ganin ya riga ya kai ƙololuwa. To shi kuma ya kake ganin taɓarayinsa?
Ai za mu zo kan shi, Malam Abbas.
Eh.
Yanzu su ɓangaren rundunar tsaro.
Eh.
Ɓangaren rundunar tsaro muke bi ɗaya bayan ɗaya muna magana, wanda ya kamata al'umma, saboda kamar yadda muke magana cewa yanzu lokaci ne wanda mutane sun wuce a rena su,
Haka. Mm. Mm.
a sanya ministan watsa labarai na ƙarya ya fito ya ɗirka mutane ƙarya, ko kakakin rundunar soja, ko kakakin rundunar 'yan sanda, ko kakakin rundunar 'yan sandan ciki ya zo ya banka ma mutane ƙarya, kowa yadda.
Haka. Mutane ƙarya ne.
Saboda mutanenmu Allah ya hore musu jin labaru, amma kuma suna da rauni wurin fahimtar labari.
Mm. Wurin fahimta haka ne ƙwarai da gaske tabbas.
Mutanenmu a ƙasa Hausa an tabbatar da cewa a duniya suna cikin mutanen da suka fi kowa sauraron rediyo.
Mm. Mm, ƙwarai da gaske.
Amma mutane ne wanda kuma suka fi kowa rashin gane mai rediyo ke faɗi.
Mm, ƙwarai da gaske. Wato labaran in yanzu ba.
Saboda za a ga Bafulatani cikin daji
Na'am.
da shanu, amma da rediyo yana ƙoƙarin ya ji me duniya ke ciki, amma baya fahimtar me ake so a nuna mashi.
Mm. Mm, ƙwarai wato ya san. Mm. Mm.
Za ka ga mutum a cikin gari,
Mm.
a cikin gari da rediyo, kasuwa ce, makarantu ne, wuraren mutane ko ina a ƙoƙarin jin rediyo, amma abin takaici ba sa fahimtar me rediyon nan take ƙoƙarin isar musu.
Na'am. Mhm. Na'am. Haka ne. Haka. Mhm. Wato saƙon da ake iso a isar.
Saƙon da ake so a isar ba sa fahimta.
Na'am.
Wannan ɗaya daga cikin musibar da ta dami mutanenmu, musamman mutanenmu na Afirka.
Mhm. Mutanenmu, na'am.
Saboda me? Ka lura, Malam Abbas, inda za ka gane mutanenmu suna da rauni akan wannan.
Haka.
A duk duniya za ka ga motsi da ake fara yi, motsi Da ake so ake fara yi wurin ƙoƙarin girgiza al'amarin gwamnati ta hannun kafafen yaɗa labarai ne.
Kafafen yaɗa labarai, haka ne ƙwarai da gaske.
Kafafen yaɗa labaran nan, Allahumma na sadarwa ne, na sada zumunta ne.
Na'am.
Misali,
Mm.
lokacin da ƙasashen yamma da waccan daular ta Wahabiyawa suke ƙoƙarin su samar da wasu mutane da ake kira 'yan Daesh,
Mm. Na'am. Mm.
suna son su yaudari matasa na yankin Gabas ta Tsakiya da wasu matasa da ke zanne a ƙasashen Turai.
Na'am. Haka. Na'am.
Me suka yi? Kashi 60% na Twitter sai suka saya.
Haka, haka.
Kashi 65% na ɓangaren WhatsApp suka saya.
Mm. Suka siye su, haka ne.
Kashi 70% na ɓangaren Facebook sai suka saya. Waɗannan Google Plus.
Mm, haka.
Ka gani ko?
Mm.
Waɗannan abin da ɗin applications ɗin, hatta su Instagram ko Instagram, duka waɗannan abubuwan sai suka saya.
Na'am. Mm, haka.
Sai suka dinga tura saƙunansu da Telegram.
Haka.
Suka dinga tura saƙuna.
Mm.
Ana ta yau da abin nan kanal kanal channel channel da ke da kwai na sada zumunta da menene.
Mm, haka. Na'am. Na'am, da yaɗa labarai haka.
Saboda akwai ƙasashen da suka ci gaba, akwai kamfuna waɗanda su zanne suke awa 24, aikin su kenan a je a biya su su yaɗa mutane talla.
Eh. Mm. Mm. Mm, talla, haka ne.
Misali kamar ɗan siyasa yana so ya tsaya takara ko wani abu, to za su je su biya waɗannan kamfanin.
Mm. Haka. Haka.
Su kuma waɗannan kamfanin suna da alaƙa da kamfanin waya.
Haka.
Dukkan mutumin da ke amfani da layin waya, to za a ba su wannan abin nan, wannan abin nan software ɗin.
Mm. Mm. Haka.
Za su saki wannan sanarwar.
Wannan saƙo ɗin.
Dukkan mutumin da ke amfani da wannan layin, sanarwa za ta zo mashi, zai riske shi.
Mm. Wannan saƙo, eh, zai riske shi. Na'am.
To ƙasashen da suka ci gaba, ka fahimta?
Mm. Haka.
Yawa. To abin da suka yi kenan.
Mm.
Ka gane ko?
Haka.
Saboda mutanen suna fahimta ina aka dosa. Amma mu abin takaici ƙasashen mu ba haka ba ne.
Mm. Haka ne.
Ƙasashe ne waɗanda za ka ga abubuwa ga yanan ana ta yi ba kan gado. Saboda an riga an lalata zukatan mutane da ƙwaƙwalen mutane. Kawai ina za ka neman abin da zan yi kalaci, ina za ka dawo zan kawo abin da za a ci da dare.
Na'am. Mm.
Shi kenan kawai abin da mutanen mu suka sani kenan.
Haka ne.
Shi yasa duk wanda zai zo zai iya azabtar da su da abinci, sannan duk wanda zai zo zai iya yaudarar su da abinci.
Mm. Na'am. Haka ne. To Allah shiga mata malam, a wannan nukuta ɗin kafin ka tafi, duk da cewa kila na san kila a gaba za ka ishara, amma ba ka ganin shi ma wannan na daga cikin makirce-makirce na a kau da hankalin mutane da su ringa yin tunani sai su koma suna tunanin tuwo?
Eh, ai shine magana da muka taɓa yi. Ai mun taɓa yin magana na cewa waɗannan ƙasashen sun iya raba duniya zuwa gida uku kan wannan yankin namu na Afirka, a sa mana yunwa da talauci da jahilci, sai aka haɗa mu yaƙi na ƙabilanci, yadda wannan abun ba zai sanya mana abin nan tunani.
Eh, haka. Mm. Mm. Haka. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Muyi tunani mai kyau ba.
To ai ba a baka ka je makaranta ba.
Na'am.
Ba a baka ka je makaranta ba, bare ka karanta ka ma san me ake ciki duniyar nan.
Haka.
Ka gani jahilci ya lallaɓe mutum.
Mm.
Shi ko duk inda jahilci yake, kaga ai ba magana.
Mm. Mm, babban ciwo ne.
To ga talauci kuma an sanya shi wanda yake daidai da kafirci.
Mm. Mm.
Duka waɗannan abubuwan zaka ga abubuwa ne wanda dandana mutum dama ya ma rabu da Allah, bai ma tunanin Allah, saboda gaba ɗaya an ɗauke mashi tunani.
Mm. Mm.
Wannan ta wannan gefen kenan.
Haka.
Amma idan muka dawo ɓangaren mai shari'a shi kuma,
Na'am.
wannan mutumin kowa wanda ke bin siyasar Najeriya, Malam Abbas, ya tafiya kan abubuwan da ke kaiwa suna dawowa, suna fita, wasu na shigowa akan al'amuran Najeriya, zai fahimci shi wannan mutumin shugaban abin nan shari'a na ƙasa da ake kira Malami, za ka ga mutum ne wanda yake ɗan barandan gwamnati, ba ɗan barandan ƙasa ba.
Haka. Suna dawowa, haka. Mm. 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 Na'am. Mhm. Mhm.
Shi gwamnati yake karewa, manufofin gwamnati yake karewa, ko da ko manufofin gwamnatin nan sun saba masa abin da ya ɓata shekara da shekaru yana karewa, shine mai kundin tsarin mulkin Najeriya.
Mm. Mm. Haka.
Wannan mutumin kawai wani mutum ne wanda ga yanan an yo su, an zaɓe su su zo su kare wa manufofin wannan gwamnatin.
Mm.
Saboda ya kamata inda ya san abin da yake yi shi wannan mutumin, wato ya sunan shi mai kare shari'a,
Na'am.
ya kamata shi ne ya kamata ya fara fitowa ya ƙalubalanci gwamnati.
Haka ne. To amma ai gwamnatin ta haka.
Ko da ko gwamnatin nan Za ta sauke shi daga wannan mukamin.
Mm. Mm. Haka ne.
Amma me yayi?
Mm. Ya yi aikin shi.
Shi ai ya yi aikin shi, kuma ya zauna ya cika alkawalin da ya ɗauka na kare kundin tsarin mulkin ƙasa.
Da ya ɗauka. Haka ne, ƙwarai da gaske.
To amma abin takaici, kamar da ne magana, mu har kullum a gwamnatin Najeriya ko kuma a ƙasarmu Najeriya akasin wannan abu muke gani. Wato al'amari ya tafi nan, su kuma sun tafi nan.
Sun tafi nan, haka ne.
Kamar yadda muka taɓa wani hira da wani lauya wanda yake cewa ai hatta su kansu jami'an gwamnati ba su ma san me ke rubuce cikin wannan. To amma shi shugaban shari'a ba za mu yi mai wannan.
Cikin wannan Haka ne, ƙwarai.
Shi kata'an ba zai yi ba.
A shi ba da wani uzuri, ƙwarai da gaske.
Shi ya riga ya sani. Ya sani tsabar san rai da san zuciya ke tattare da shi.
Haka ne.
Na biyu, lokacin da gwamnati, kotu ta ba da abin nan, ta ba da umarni cewa wannan mutumin da suka kama su sake shi saboda bai da laifi.
Na'am. Haka ne. Umarnin kotu.
Umarnin kotu saboda bai da laifi. Shi wannan mai shari'an, shugaban shari'an, sai shi ma da shi aka rufe ido aka ƙi bin umarnin kotu.
Na'am. Na'am.
Ya fito dinga maganganu masu karo da juna. Wannan masana shari'a su ma abin ya so samu sarai.
Haka ne, ƙwarai da gaske. A ce ministan shari'a guda.
Ministan shari'a cewa magana na ɗaukaka ƙara da ya magana, an ɗaukaka ƙara ko na abu, wannan baya hana a bi umarnin kotu.
Haka ne.
An ɗaukaka ƙara, ku bi umarnin kotu, ku saki wannan bawan Allah, sannan ku aiwatar da abin da kotu ta sa ku yi mashi.
Haka.
To amma duka suka rufe idanunsu, ba a aiwatar ba. Wannan ɗaya daga cikin rauni da gwamnatinmu take fama da shi, da mulkin ƙasarmu yake fama da shi, da ƙasarmu Najeriya take fama da shi. Kuma al'umma ku sani, ma dama irin waɗannan mutanen su ke zuwa bisa kujerun mulki, to har abada babu fata a Najeriya.
Haka ne.
A waɗannan mutanen, waɗannan bara gurbin, har abada babu fata a wurinsu.
Haka ne.
Su kuma talakawa da ke zuwa suna kai kansu, suna kashe, ana kashewa saboda waɗancan mutanen su zauna bisa mulki. Abin nan, kuɗin Panadol ya gagari mutum.
Tabbas.
Kuɗin abin nan tiyata ta abin nan, ya sunan shi, za a yi mutum tiyata ta abin nan haihuwa, mace sai dai ta mutu saboda asibiti ba jini. Amma wannan mutumin da kuka kira mai gaskiya ya kwashi ɗan shi, ya ji ya kai wata ƙasa, an mai magani na abin nan miliyoyin euro, kuɗin euro.
Na'am. Na'am. Na'am.
An ɗauko hayar jirgi an dawo da shi, wanda wannan kuɗin rayuka da za a tsere ta a Najeriya Allah kaɗai ya san iyakarsu.
Haka ne.
Amma wannan mutumin ya kwashi ɗan shi ya kai saboda ya nuna muku cewa ku ba mutane ba ne, ku kaɗai ne mutane.
Haka.
Don haka mutane idan za su fahimci abin da ake ciki su fahimta.
Haka.
Idan muka koma kuma kan al'amarin da kusan a ƙarshe kullum muke rufewa da shi, shine al'amarin da ya shafi muzahara ta Free Zakzaki, wanda gaba ɗayan 'yan uwa suke aiwatar da ita.
Haka. Haka ne, ƙwarai da gaske.
Ba majamu'a ba ce ta wasu mutane, 'yan uwa ne ke gabatarwa, almajiran malam gaba ɗaya, kowane janibi, ɓangaren Harisawa, ɓangaren 'yan academic forum, ɓangaren 'yan sisters forum, ɓangaren ithma ko medical team, ɓangaren resources forum, duka 'yan uwa almajiran Malam Zaki su ne ke gudanarwa.
Na'am. Na'am. Wato duka dai majmu'a ne. Na'am. Na'am.
Ba wani ɓangare ba ne ko wasu mutane ne daban ke aiwatarwa.
Na'am. Haka.
To waɗannan kullum muna cewa Allah ya saka musu da alkhairi.
To ilahi.
Amma kiranmu da muka saba yi shine cewa mutane su fahimci abin da 'yan uwa suke so su isar musu.
Na'am.
Daga ciki kuma wani abun ban sha'awa, Malam Abbas, a wannan muzaharori da 'yan uwa suke yi, akwai wani ban sha'awa wanda ya kamata su kansu jami'an gwamnati da mutanen gari su yi la'akari da shi kan tarurrukan 'yan uwa.
Na'am. Na'am. Haka.
Abin da na ban sha'awa shine wanda ke da burgewa, Malam Abbas, wato lokacin da ake muzaharori, 'yan uwa da ke tarurruka ana muzaharorin, amma Harisawa 'yan uwa suna ɗauke da ledoji, abin da aka ci aka yar suna ɗauka suna zubawa cikin ledojin nan don su koya ma mutane addini ake yi, kuma wannan tafiyar tamu tsari take nuna.
Na'am. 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 Cikin leda, na'am. Tsari take da shi, wato nizami ne take.
Nizami.
Na'am.
Wato hatta tafiya da ake yi, akwai mutane waɗanda da ledoji su aikinsu shine idan wani ya ci wani abu ya yadda, wanda bai kamata mutum ya ce yadda ɗin ba.
Na'am. Ko ya sha fiye wata tabbas. Na'am.
To amma idan mutum ya yadda, to za a ɗauka a sa cikin wannan leda.
Haka.
Wato yadda aka iske titin, ƙila ma fiye da yadda aka iske shi haka za a bar shi.
Haka.
An iske ledoji, an iske gwangwanaye, an iske kwankwalatai, an iske kwalabe, an iske komi. Waɗannan 'yan uwan su aikin su kenan su tattara wannan share, suna tafi suna tsincewa.
Haka ne.
Wannan abu yana da kyau gwamnati ta yi mana ma godiya kan wannan abu
Kwarai da gaske. Kuma su lallai al'umma su yi la'akari da irin wannan abin da ake koya musu.
Na gaba shine kira zuwa ga 'yan uwa, shine cewa su dubi Allah. Har kullum muna kira su dubi Allah.
Haka ne.
Waɗancan mutanen za ka ji wani ya kwana 8, wani ya yi wata 2, wani ya yi wata guda, mace da namiji, manya da ƙanana suna Abujan nan.
Haka.
Amma mutanen nan suna fa cikin yanayi. Mutane masu kuɗin su dibi Allah, su ji tsoron Allah.
Haka ne.
Allah nan fa shi ya ba ku kuɗin nan.
Kwarai da gaske.
Kuma cikin sauƙi zai iya zara abin shi. Cikin sauƙi zai iya kwashe abin shi.
Haka.
Waɗannan mutanen ku taimaka, tunda ku kasuwancin ku ba zai ba ku kuje ba.
Haka ne.
Ku taimaka ku isar da dukiyar ku zuwa ga waɗancan bayan Allah.
Haka ne.
Kamar yadda muka yi magana satin da ya wuce, su ci su sha, su samu natsuwa. Yaran can fa su ma fa ba su da aikin yi ba ne. Ko waɗancan bayan Allah, tunda ba yara ba ne kaɗai.
Kwarai da gaske.
Su ma fa ba su da aikin yi ba, su ma suna son su zauna.
Haka ne.
Amma suka ce sun ɗauke muku wannan, ku masu kuɗi nake magana.
Na'am.
Waɗanda kasuwancin ku ba zai iya bari ku tafi ba. Wanda ya kamata akalla duk sati mutum shi ma ya ƙoƙari ya je.
Ko da ko so ɗaya.
Ko da so ɗaya ne.
Haka ne.
Ko?
Haka ne.
Tunda muzaharan nan so nawa ake yi? So 5 a sati.
A sati.
To ko da baka je so 5 ɗin nan, baka je so ɗaya sati, kwana hudun nan, shi kuma sai dukiyarka ta wakilce ka.
Haka ne. Ka gani kayan mutum ya yi musharaka baki
Mutum ya yi musharaka. Mutane ku dubi Allah.
Haka ne.
Mutanen can suna cikin yanayi da wahala.
Haka ne.
Ta wannan gefen kenan.
To Allah shiga mata malam.
Afuwan malam Abbas.
Lokacin na ta hararan mu.
Yawa, mu ma za mu harare shi. Abin nan na gaba shine cewa kamar gobe in Allah ya kai mu akwai magana cewa abin nan kwana 40 na shahadar Malam Kasim, wanda abin nan shi ma dai gwamnatin shugaba Buhari ta kashe.
Shahadar Malam Kasim, na'am.
Duk da yake wasu 'yan koren Buhari din suna cewa wai idan baka da dalili, wai ba mu da dalili na cewa Buhari ya kashe mana, wato ya kashe mana Malam Kasim. Kamar yadda waɗancan dai lokacin da aka yada cewa abin nan ba Buhari bai san an je an dirama malam ba, har yanzu ma Buhari bai da hannu a cikin kisan malam. To har yanzu din dai su ma dai akwai waɗannan 'yan koren nasu, 'yan bangar su suna ci gaba da cewa in baka da dalili, wato sai kana da takarda rubuce wanda gata ta nuna cewa da sa hannun Buhari shi ni ne na sa ko shi ne ya sa, Allah tsare da shi, shi ne ya sanya ga sa hannun shi yasa a kashe wani mai suna Kasim Umar Sokoto, wanda duk suna nan suna ta su ma baza ma suna ta nasu ƙoƙarin.
Suna ta nuna.
To gobe akwai 40 din shi, yana da kyau yan uwa su karɓa su cika Abuja, dan shi ma wannan shahidi din da tabbas muna da yakinin yana tare da su a goben nan, to su iya ƙoƙarin nuna mashi cewa wannan turbar da ya bari har yanzu yan uwa suna samanta, sun ma dora fiye da yadda ya bari.
Na'am. Haka.
Wato yadda ruhin wannan shahidi din zai cika da farin ciki gobe in Allah ya kai mu, yan uwa su yi ƙoƙari su cika Abuja ɗin nan wurin wannan. Sannan muna dai ƙara kira cewa masu kuɗi su tallafa ma waɗannan yan uwa din da ke ta kai da komo a wannan tafiya din.
Haka ne.
Na mun gode.
To insha Allah. Yawan masu kallon mu, sabida wato ƙarancin lokaci ba za mu tsaya wani taliki ba, insha Allah za mu tafi hutu, mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Annabawa sun wahalta, wanda duk kuma ya riƙe ta, shi ma sai ya wahalta. Magana ɗaya za mu furta, mu a sako mana malaminmu. Ka tsayu da ba da haƙƙi.